A yanzu fafatawa ana yin ta ne a nan yankin mashigin Hormuz, wanda ƙasar Amerika ta farmaki Bandar Abbas, ta farmaki Qeshm Island, sannan tana farmakan wasu gurare masu muhimmanci na naval IRGC da ke yankin. Wanda ita ma ƙasar Iran ta ci gaba kai farmaki a cikin Bahrain, wanda nan ne Central Command ɗin ƙasar Amerika, wanda ta sanar da cewa ta shafe Fifth Fleet ɗin ƙasar Amerika da ke wannan yankin na Bahrain. A yanzu Donald Trump ya mai da hankalin shi na ala dole ta ƙarfi sai ya buɗe Strait of Hormuz, wanda ƙasar Iran sun ce abun da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan, wanda ya yi ƙoƙarin ya haɗa su faɗa da Oman, wanda Foreign Minister Abbas Araghchi ya je ƙasar Oman an samu maslaha tsakanin su. Wanda ƙasar America tana ci gaba da zuga jirage suna bin ta shigin Hormuz ba tare da izinin sojojin IRGC da ke yankin ba, wanda sojojin IRGC suna ci gaba danna musu makamai suna tarwatsa jiragen, wanda ƙarshe kuma ƙasar America tana son ta yi amfani da wannan damar ta nuna cewa taimako ne take yi a cikin wannan yankin na dole sai ta buɗe mashigin Hormuz. Wannan duniya ta san cewa mashigin Hormuz a baya a buɗe yake, sanadiyar farmakin da kuka kai kuma kuka kashe mashi shugaba, shi a dalilin da yasa aka rufe mashigin Hormuz. Kuma sun ce mashigin Hormuz har abada ba zai koma a yadda yake ba, dole sai ya kasance ana kula da shi kuma ana ansa charges in wucewa a ta yankin domin kula da wannan yankin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya. Labarin da yake fito mana a jiya, an tabbatar da cewa sojojin ƙasar Saudiya sun kai hari a filin jirgin Sana'a da ke ƙasar Yemen, wanda sanadin kai wannan harin da suka Saudi ta kai Yemen sabila da jirage na Jamhuriyar Musulunci da suka je suka kai agaji ma ƙasar Yemen, shine Saudiya ta bombe mai airport ɗin. A yayin da su kuma mutanen Allah Yamanawa suka yi alkawarin mai da martani, wanda sun mayar da martani, gaskiya martanin bai zo da daɗi ba, wanda sun kai hari Abu Dhabi Airport wanda da mutane a ciki birjik, casualties da wa'inda suka mutu ma ba a magana, wanda sun yi dugu-dugu da wuraren da makamansu suka sauka. Wanda ni dai a tunanina duk wani faɗan da Saudiya za ta yi da Yemen ita ce da asara, kamar yadda duk yanda Amurka ta so ita take kwasan asara a tsakaninta da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. To ga Saudiya ita ma ta shiga. Ni da na ɗauka Saudiya ta yi hankali ne, ashe munafuncin aka sake gumtsa aka binne a ciki. Sai Allah ya san me take aikata ta ƙasa. Na ga ƙoƙarin Jamhuriyar Musulunci da har yau bata farmake ta ba. Allah ya ɗaukaka gaskiya, ya karya ƙarya duk inda yake. Allah ya karya munafukan musulmai ko da su suwaye, ko da ni ne inda munafurci musulunci da musulmai, Allah ya karya ni. Shine gaskiyar magana. Azzaluman banza, azzaluman wofi, maƙiya Allah a fili.
A lokaci ya yi wanda dole kowa ya fito ya nuna matsayinsa. A halin yanzu dakarunmu na Yemen sun ƙaddamar da hare-hare a kan Saudiya, sabida Saudiya ta ba da gudunmawa na kuɗi da kuma makamai da kuma kayan yaƙi a wannan yaƙin da aka dawo. Saboda haka dakarunmu na Yemen sun ƙaddamar da hari a kansu, saboda yanzu fito na fito ne kawai. Duk munafiki karen Yahudawa ya je ta Yahudawa yaƙi, wanda yake yaƙi domin Allah, domin musulunci, ya tsaya ya yaƙi domin Allah, domin musulunci. Kowa ya kama matsayinsa, don munafiki munafiki ne, bayan Allah bayan Allah ne kawai. Yanzu halin da ake ciki kenan kawai. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Wane ne shugaban Kannywood? Gaskiya ne, ya cancanta da uba kuma ya cancanta mu yabe shi kuma mu mai fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tsara gabanka da bayanka. Allah ya raba ka da masu bakin iyaye, dan da yawanci suna da bakin iyaye.
Allah ya raya zuri'arka.
Amin, saboda Annabi Muhammadu.
Ka gama da iyayenka lafiya, yallaɓai.
A garanti ma.
Eh, amma ba ruwanka, yallaɓai. Duk abin da gani ka shiru.
A to shi dama yana da lokacin kula su?
Yawwa.
Yana lokacin wannan mahaukacin da ya zo yana magana yana da lokacin kula su.
Mu mun ishe su. Ka bar su kurin, mu mun ishe su.
Ɗaya bayan ɗaya za mu.
Cikin uwar kowa ya yake taɓa shi ɗaya bayan ɗaya dan mai cin uwar mutum.
Ai an fara.
Kwarai kuwa.
Wannan season one.
Wasan yanzu aka soma. Yauwa.
Season one ne za a fara yau.
Duk wanda yake jin ya kai kansa yana hayaƙi zai taɓa Sarki Ali Nuhu. To muna daidai da shi.
Ya zo ga mu.
A nan muke.
Ɗan Kano ne.
A wuya. Ɗan wahala.